Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya, wanda yake zo muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. Kamar yadda kuka san yadda al'adar wannan shiri yake, musamman a daidai wannan lokaci da ake tsaka da cin kasuwar siyasa a tarayyar Najeriya, shirin namu yana tattaunawa ne akan abin da ya danganci harkokin na siyasa a tarayyar ta Najeriya. A wannan rana za mu ɗora kan inda muka tsaya, a inda muke wato ainihin ɗauko baƙi daban-daban domin tofa albarkacin bakinsu da kuma ƙoƙarin wato ainihin wayar da kan al'umma a dai kan ita wannan harka ta siyasa. Za mu ci gaba da wannan shiri tare da wato ainihin ɗan uwa Comrade Aminu Suleiman, ɗaya daga cikin tsofaffin shugabannin ɗaliban ƙungiyar jihar Kano a ƙasar Sudan. Comrade Aminu Suleiman, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka dai.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To, kai tsaye za ku iya shigowa daga ko'ina kuke a faɗin duniya domin tofa albarkacin bakin ku kuma bayyana irin naku ra'ayoyukan ta kan lambar mu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Ba tare da wata wata ba, za mu shiga cikin wannan shiri mai albarka. Sai dai na san masu kallon mu za su ce mun yi suya mun manta da albasa. To, mun manta da ita ba, yanzu yanzu za mu tsoma ta. Taken shirin namu na yau shine wato ainihin zaɓen gwamnoni da yake tunkaro al'ummar tarayyar Najeriya, wanda zai gudana a cikin wannan mako, ko mu ce ƙarshen wannan mako da izinin Allah. Duba da wannan ya sanya muka gayyato bako na musamman domin tattaunawa akai. Amma kafin nan, za mu wato ainihin karasa batun da muka ɗauko akan ƙalubalen da yake gaban shugaban ƙasa wanda ya samu nasara a karo na biyu, wato shugaban Muhammadu Buhari. Kada in cika ku da surutu, ga bakon mu tare da ku, Comrade Aminu Suleiman. Ka ji abin da shirin namu zai tattauna.
To, alhamdulillah.
Za mu yi magana akan wato ainihin abin da ya shafi mahimmancin da zaɓen gwamnoni da kuma 'yan majalisar jiha, kai har ma mu gangara akan ciyamomi da kansiloli wanda duk za su biyo baya, yake da shi ga al'umma, musamman duba da cewa su suka fi kusa da su, waɗanda tsarin mulki na demokuraɗiyya ya ba su dama su zaɓa da hannunsu, sannan kuma wato ainihin su tantance wanda suke ganin shi ya fi kamata su zaɓa. To amma kafin mu tsallaka ga can, za mu yi waiwaye wanda Hausa ke cewa adon tafiya.
Adon tafiya, haka yake.
Shugaba Muhammadu Buhari ya sake samun dama a karo na biyu.
Haka yake.
Al'ummomi daban-daban suna ganin cewa akwai ƙalubale da yake tunkararsa, musamman ganin cewa lokacinsa na farko a zangon da ya shuɗe akwai abubuwa da suka sa wa wato ainihin gwamnatinsa tarnaƙi da kuma da baibayi wanda ya hana ta tafiya wadda ya kamata kamar yadda shi yake alkawartawa al'umma. Tunda dama an ce gwamnati baka iya yin ta kai kaɗai, hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Jinka, haka yake.
To, wasu hannayen idan suka zuro domin ɗaukar, kila zamewa suke yi, sai zamanto ɗaukar jinkai ya yi wahala sosai. Waɗanne irin hanyoyi kake ganin ya kamata, ko kuma wani ƙalubale kake ganin yana tunkarar shi mai girma shugaban ƙasa, musamman mun yi duba da wancan ƙalubalen da ya shuɗe na baya wajen naɗa ministoci abokanan tafiya, da kuma ma rikici da ya dinga kai kawo tsakaninsa da majalisar dattijai da kuma majalisar wakilai ta ƙasa? Kai tsaye dai ga linzamin nan gare ka.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Duk da babu wani lokaci wadatacce, ina yi wa ainihin masu kallonmu da kuma wannan gidan TV mai albarka sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A gurguje zan iya cewar hakika yana fuskantar ƙalubale na gudanar da mulki da ya tsinci kansa a ciki, wanda hakan ina ganin cewar kusan alhamdulillahi yanzu zai ainihin gane bakin zaren. Saboda duba ga cewar system ne wanda ya daɗe baya kan system ɗin, kuma ya daɗe baya ma'amala da waɗannan mutanen. Yau kuma gashi Allah ya bashi shugabanci, to dole ne zai fuskanci matsaloli daban-daban. So dama ba zai yiwu a ce duka an haɗu an tafi lokaci guda ɗaya ba. Fahimtar za ta zamto akwai bambanci. Amma yanzu kasancewar ya yi wannan first tenure, wannan second tenure, insha Allahu abubuwan zai zo mai da sauƙi, saboda ya san suwaye Yake tare da su, kuma su waye mutanen kirki da waɗanda kuma suke saɓanin haka.
Akwai gyara.
To yanzu alhamdulillahi kusan 'yar manuniya ta fara nunawa. Wannan za a yi ne wato ainihin tankaɗe da rairaya.
Na'am, kai tsaye idan muka yi wato ainihin duba da wani jawabi da ya fito daga fadar shugaban ƙasa, wanda yake cewa a wani lokacin dole za su tsaya tsayi irin na daka kamar yadda Hausa ke faɗa.
Wanda al'umma. Gaskiya ne.
Kana su yi tankaɗe kamar yadda ka faɗa da rairaya. Kana ganin idan suka wato ainihin aiwatar da wannan magana tasu da suka riga suka shimfiɗa, ya kake ganin tafiya za ta kasance a wannan karo na biyu?
Alhamdulillah, tafiya za ta yi kyau ƙwarai da gaske.
Na'am.
Saboda dama kusan in baka yi ma'amala da mutum ba, ba za ka san ko shi waye ba. Ba na mancewa a lokacin da Allah ya ba mu nasara muka shugabanci ɗalibai, duk da ba shugabancin na fara yi ba. Na fara riƙe wato ainihin welfare director a ƙungiyar ɗalibai na jihar Kano da ke nan Sudan.
Wato ofishin maji daɗin ɗalibai. Da fatan dai sun ji daɗi a wancan lokacin.
Alhamdulillah. A ba laifi, sun ji, don kai ma baka nan da ka shaida haka.
Na'am.
So bayan na riƙe wannan tafiyar, na sami experience sosai a cikin tafiyar, sai kuma aka ƙara tsaida ni takara na zama shugaban ɗalibai na jihar Kano.
Na'am.
Wanda hakan ya bani dama ganin cewar ainihin wato abubuwan da muka gina a baya na samu daman ci gaba da su, da kuma wato ainihin fahimtar al'umma irin yadda muka gudanar da ayyuka da kuma suwaye al'umma.
Na'am. Kenan waccan tafiyar ta farko da ka riƙe ofishin maji daɗin ɗalibai ya baka wani haske.
Yauwa. Ta taimaka min, ta ban hasken da wato ainihin na riƙi shugabanci cikin ruwan sauƙi, na gane yadda za a yi ma'amala da mutane.
Kai tsaye idan na karkatar da wannan misalin, shi shugaban Muhammadu Buhari ya bar ofishinsa na shugaban ƙasa tun a wancan lokaci da ya wato ainihin fita na shekara ta kusan shekaru 32.
Waye wannan, waye wannan. Yauwa. 30 haka da suka shuɗe na.
Yau gashi ya dawo.
Yauwa. To zai ga Sosai kuwa.
Ya tare da canje-canje da sauransu. Shekara 4 da ya shafe na farko akwai ƙalubale da yawa a ciki.
Dole.
Wanda kana ganin kenan Eh, wato yanzu an samu wata gogewa.
Saboda ya daɗe baya kan system. To kuma ya dawo. Alhamdulillah, ya ƙara gogewa, saboda wancan zamanin da wannan akwai bambanci, al'ummar ma akwai bambanci. Waɗanda ya yi harkar tafiyar shugabanci da su wancan lokacin, yanzu waɗannan ba su ba ne.
Daban ne.
Yauwa.
Kuma ita karan kanta ƙasar yanayin yadda ake tafiya da ita ba.
Ta canja, ba yadda ya santa ba da.
Na'am.
Wannan haka yake. To yanzu kuma kasancewarsa ya samu nasara na ci gaban wannan tafiya tasa ta Next Level, insha Allahu ya fuskanci duk inda aka yi da baraka. To insha Allahu ina ganin cewar magance wannan abubuwan ba zai zo mai da ainihin abu ne, ba wai abu ne mai wahala ba.
Na'am.
Dama in baka san abu ba shine zai wahal da kai, amma in ka riga ka sani ga inda aka ce mai ɗaki inda yake mai
Wato shi ya san inda yake masa yoyo. To.